Wancan shirin na Gizo da Koki, tun yanzu ba a je ko ina ba, wannan ina zare jikinsa, wannan yana nokewa. To ma ka zo aure, ai ta auren Ladi da Jummai, kaji?
Ya auren Ladi da Jummai yake?
Yawwa, Ladi kawar Jummai, ita ba zaurinta dan ana gamuwa da ita, yace to gaya min abin da kike buƙata, ta lissafa, yace to gobe za a kawo, aka kawo.
To fa.
Ita kuma Allah yana gani, Jummai kullum a zo a ce za a kawo, kullum a zo a ce za a kawo, har aka ɗaura auren Ladi, kana ji?
To fa.
Sai ta ce to, Jummai ta ce da Ladi ne miki munna. Allah ya baki miji na gari, Allah ya bani shashashan saurayi.
A'a.
To idan Allah ya jarabe ka da mayaudaran shugabanni, wannan Allah ya taimake shi da masu faɗar gaskiya a shugabanni. Idan su waɗannan suna kallo, wallahi auren Ladi da Jummai za a yi, suna kallo za a yi auren APC, a yi bikin APC, APC ta tare a ci gaba da buɗa. Su kuwa wallahi kullum za a dinga sa ranar kawo kaya. To ma ka zo aure, me na cewa baka da kuɗi? Ka zo aure, ai duk mutum da take hankali aka zo za a aure ta, ta ana ba ni da ko sisi, sai dai ki haƙuri, komai ma ya a hankali. To ya ta kiyaye wannan mijin bai zo aure ba. To waye tambaye ka ma magana kuɗi? Kai da ka zo baka hirya ba ka zo, waye ce ka zo? Ita ake yi a ADC, ga ta nan za a yi musu auren Ladi da Jummai, wallahi tana kallo za a yi bikin Ladi, Jummai tana kallo. Mu abin da muke kallo, Kabiru.
Na'am.
Muna bai mutane shawara ne su daina ɗaukar jam'iyyar ƙarya. Tun da aka kashe PDP na ce to waɗannan mutanen sun kama kafa wala. Ke ce ta PDP.
Ashe dai gaskiya ne, duk inda ka ji sarki sai ka samu waziri, domin yanzu haka hangen ƙoƙarin mai ɗakin matar shugaban ƙasa Madan Remi, ita ma ta zama jinjirin wata sha kallo, inda yanzu haka a jihar Gombe, garin Gombawa, garin tsohon gwamna Dan Juma Goje, an gwangwaje ta da sabuwar santaleliyar sarauta, abinda Garba Kore ya zo yana murna har kunne.
Wato wani abin sha'awa ne daga jihar Gombe. Mai girma gwamnan Gombe ya sauƙi Madam Remi. Kuma ta je da goma ta arziki, su ma sun mata goma ta arziki. Ta je buɗe wani babban asibiti da aka gina a garin Gombe, mai girma gwamnan Gombe ya gina, wanda wannan asibiti ya lashe naira biliyoyin kuɗi a jihar Gombe. Shaida ne, mutanen Gombe sun shaida an buɗe wannan asibiti ya kama aiki. Ga manyan tituna da ya yi shi lungu da sako a jihar Gombe. To dai ta jinjina masa kuma ta yaba masa, kuma daga ƙarshe ta ce tana godiya a matsayinta na uwar ƙasa, wannan abu da gwamna kai, ina ma da sauran tenuwa ka ƙara. Ta ce amma tun da babu sauran tenuwa, muna fata, muna kira gare ka cewa ga mutanen arziki nan a garin Gombe. Ta ce in aka duba mutane manya-manya 'yan siyasa wanda suke girmama mutane kuma suke da halarci, kayansu ba bai rufe musu ido ba, suna nan a garin Gombe.
Ta ba da misali?
To ta ba da misalin mutum uku, amma ɗaya zan iya gaya ma.
To.
Honorable Ali da to ai yana da matsayi yanzu a jam'iyya a ƙasa ko?
Sosai ma kuwa.
Ta ce masoyin Tinubu ne. Aka yi tafi aka ihu, ta ce don Allah amana, amana. Muna son irin waɗannan mutane su gaji garin nan kamar yadda mai girma gwamna yake da kirki da amana, abin da in ya kyauta muna godiya. Ta yi ziyarce-ziyarce, ta yi ziyarce-ziyarce, amma
Kana nufin da tuwa Alin shi ta ɗauka a matsayin wanda take so ya gaje shi a matsayin gwamna?
A'a, kar ka ari bakin ka ci mata albasa. Shi sako in baka iya isar da shi ba sai kai laifi. Ta yi misali ne, ta ce akwai mutanen kirki a garin Gombe. Da ta kama suna, ta kama sunan mutum uku, amma mafi girma a ciki ta ce Honorable Ali da Tuwa, matsayinsa ba ƙarami ba ne, kuma duk ƙasar na ba wanda bai san ƙoƙarin da yake da kishi da son Tinubu ba. Ita yar halacce, tana duba masoya Tinubu a Najeriya na gaskiya. Duk garin da ta je.
Ka ce kawai ta je taron haɗa rigima a jihar Gombe.
A'a, to shikenan. To bari in baka wani labari ma da kake gaggawa, kai sarkin azarbabi. To an ba ta sarauta, an ba ta sarautar sarauniyar yaƙin matan Gombe, Allah ji kan iyaye Kabiru. Ta karɓa, ta karɓi sandan girma kuma ta karɓa alkyabbar ta, an yi nadi. Godiya ta musamman ga wannan masarauta mai albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma ka san a cikin misalin da muke a Najeriya muna sa gwamnan Gombe a ciki ai ko?
Amma Alhaji Garba, mutumin da ya zo neman ƙuri'u sai a ɗauki sarauta a bashi tukuici.
Eh, girma da arziki kenan. Ai shi yasa sarakunan arewa suke da daraja. Mu baka gama lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya gwamna a jihar Kano, mun ya zuwa kudu ƙasashen Yarbawa mu karɓo sarauta, shi ba a bayi sarauta a girmama ba saboda kishin ƙasa da addini.
Ko siyo sarauta ko ku karɓo sarauta.
Ana ba mu muna karɓa kuma muna godiya. Har yanzu ɗin nan yana da matsayi a kudancin nan na ƙasa. Zaka ji an ce nan gurin sarkin jin da miji daɗin gari kaza.
Wato kamar Honorable Lawan Shehu Bichi kenan a Rai a Tunu sai na Kogi.
Kamar yau ɗan gari, Allah ji kan iyaye, muna da zarata a siyasa, muna da zarata a arewa.
Ka gani yanzu da aka ba da misali, yanzu kaga taron da aka yi a garin, kaga yadda aka dinga yawo, matasa suna buɗa, mata, maza suna rawa suna juyawa, kowa ya sa sabon kaya kala, ga Tinubu ga Remi, ana ga Tinubu, daga Tinubu sai Remi. Mu za mu kallaci wannan abun ba mai magana mun ji daɗi mun gode ba. Garin Gombe, Allah ya muku albarka, kun mutunta mu garin Gombe. Kuma yadda kuka yi wa Tinubu da matarsa, Allah ya saka muku da alkhairi. In Allah ya yarda wannan alkhairin kun dinga ganin sa kenan, ba iya gwamnan ku na Gombe ne zai tsaya.
Amma daga zuwa bakunta sai a ce ga sarauta, kan fa mai da sandan sarauta wani sanda.
To ai halin mutum jarinsa, in kana da kyakkyawan hali ka je gari ai ba a so ka baro. Yanzu ai kaga tana da matsayi a wannan fada, kuma muna kira ga wannan fada ku gaya mata matsalolin arewa kuma sun faɗa mata ma. Suka ce to a matsayin ki na uwar wannan fada, masarauciya a wannan fada, to kin ji kin ji kin ji da sauransu, ta ce yes, babu no a zancen ta, ba no, kuma alkhairi take yarda da shi. Duk
Wato irin mai gidanta da sai dai a faɗa, amma wajen cikawa a ji shiru.
Kabiru, dan Allah tabbe ka, na da sun ɗau alƙawarin ma bare su cika.
Ba sa alƙawari, sai dai a gani suna yi na da.
Wai ni ka san ma me yasa nake jin daɗi?
A'a.
Mu ne muke cewa mu arewa mun karɓi mulki, mun yi abin da za mu yi, mun tafi a arewa mun gama mulki, ba mu girmama 'yan arewa ba. Ba mu mutunta 'yan arewa. Babu inda wata mace ta tayi ta ce an je in taimaki wasu mutane a wani gari. Remu, mun gode miki. Nan muka yi magana da kai, Remu ta tafi garin Filato ta kai gudunmuwa. Ta tafi garin wannan jiha ta Neja ta kai gudunmuwa. Kuma yanzu ga tana bi sun kuda lango tana kai gudunmuwa. Remu, muna godiya, zuwa ta yi suka mutunta ta. Yanzu godiya za mu yi ta musamman ga shi mai girma Honorable Ali Dattuwa. Mun da za mu je mu da muna da sarakan yaƙi. Ka ga nan ne maka magana na ce arewacin Najeriya nan akwai manya. Muna da Abdulaziz Yari a nan shi arewa ya maso yamma ko? Idan ka tafi shi arewa maso gabar, ga mazaje nan. Su Malam Nuhu suna nan. Ga shi sarkin yaƙi Honorable da Tuwa Kumo.
Wato wannan da tuwon dai, to ta yaya aka matar shugaban ƙasa ta gane irin ƙoƙarin da yake yi?
Ai shugaba ne a jam'iyya a ƙasa, kuma shi duk inda za yi sakonsa yana zuwa, kuma suna kallon yanzu kai ɗin nan Kabiru Fare mu ta san Karemi ta san
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Ka ga ka kwantar da hankalinka, za ta kira.
Ba dan kai babba ba ne da na ce sai ka rage ta gobe da safe.
Kaga in ka ce ma ta zo Kano, in muka ce ta zo Kano, wallahi ni da kai zuwa za ta yi.
Ni da kai Alhaji Garba.
Remu uwar matasa, Remu uwar dattawa, ƙwarai kuwa.
Wato ne na ƙuri'a talaka akwai wahala, Alhaji Garba.
Remu babar shehi, Remu matar Tinubu, kaga. Ƙuri'a haka take, hatta aljanna haka take da fafutuka, sai kai fafutuka. To kuma in ta zauna a daka ta ce mijinta za ta bari shi kadai, dan Allah dan Annabi, wani abin da ta je ta yanzu a Gomban nan ba alkhairi ta kai ba, ba alkhairi ta baro a can ba. Sai mutum ya zauna
Amma dai baka san ƴan arewa sun cewa ya san naƙi ba kuwa?
Eh, ya san naƙin, amma duk wanda ya girmama mu sai mun girmama mu. Mu yan arewa mun gaji girmama mutane, an gaji girmama, mun gaji girmamawa. Mun gode Madam Remu, Allah ya raya miki shehi, Allah ya raya miki shehi, Madam Remu, mun gode.
Gwamnan jihar Jigawa Dan Modi ya yi wa shugaba Tinubu alƙawarin ƙuri'a miliyan 2.
Ai ba shi kaɗai zai wannan alkawarin ba, duk gwamnoni za su ɗauka, shi ya fara. Shi kuma muna ƙara gode masa, kuma ba za mu daina gaya masa gaskiya ba. Ka daina bari yara suna taɓa manya. Kai kuma ka je ka zauna da babba ku yafe wa junanku inda wani abu ma bare mu a zaton mu ma babu komai ko?
To Alhaji Garba, na kawo ƙarfi dai ya fi ka girme ni.
To kaga kai so kake ka zuga shi, ni kuma abin da nake so in faɗa, gudu lafiya a gudu tare a tsira tare shine zaman lafiya. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Abin nan fa mun gwada shi a Kano, mun gwada shi a Jigawa, mun gwada shi a wani guri. Ni hasken da nake bashi, mai son Tinubu ne shi, masoyin Tinubu ne shi. To tunda yana ƙaunar Tinubu, yana ƙaunar APC, to ya haɗa kan Jigawa. A matsayinsa na uban ƙasa, gwamna ne shi, mu ba ma wasa da gwamna, na sha gaya maka gwamna ba wasa ba ne. Ya haɗa kan 'yan ƙasa, duk wanda ya ji zai wani rashin kunya ya kira shi ya ce be careful, ka kiyaye, kar in sake ji. Duk nan na zan kuma yi wani babban rashin kunya a garin nan zan kore ka, ma'aikaci ne. Haka ya kamata ya yi. Sai a gudu tare a tsira tare, minista ya ga girman sa, shi ya ga girman minista. Ba cewa ne suna faɗa ba, ni da na san ba sa faɗa, amma a toshe kunne.
Shi dai malam ya ce ba zai yadda a ci mushe ba yanka ba, dole a kalli gabas a yi karatun bismillah.
To daman cin mushe in ba lalura ba, me za a yi da mushe? Me za ka yi da mushe in ba lalura ba daman, Kabiru? Amma gunda mushe ya halatta ai ya halatta, gunda ya haranta ya haranta ko? Ai
Duk wanda kaje yana faɗa da malam dan malam ya ce a yi gaskiya ne.
To malam ai bai taɓa zama malam ba sai da ya game da malam ko? Idan kai baka zama malam ba sai da malam ya koya maka, dan me za ka raina malam dan ka zama malam? Ka ga kar ka zuga shi abin da bai dace ba.
Ai idan aka waye gari malam ya ba hanya Allah yana ba da karatun duku, a sake shi kawai a ƙyale shi.
To da ka bi shi ya koya ma karatu baka san hanyar da ya ba, sai yanzu da ka girma kai karatu yana
Ka je ka sa wataƙila ya samu babban malami ne yanzu.
Kaga ba tarbiyyar malamai ba ce wannan, kar ka shigo da son zuciya. Kar ka shigo da son zuciya. Malam har abada yana ganin girman malam. Mu je wani zancen.
Eh.
Eh.
A nan kuma Peter Obi ya ce ba zai shiga zaɓen fidda gwanin da ake amfani da kuɗi ba, saƙon magoya bayan Peter Obi ga Atiku.
Kabiru.
Na'am.
Wallahi Kabiru, ɗaya bayan ɗaya sai sun zare jikinsu. Yanzu kaga in talakan ADC yana da hankali, ga zancen Atiku jiya, ga zancen Peter Obi yau. Dan Allah Kabiru, wa ya sa su yi wannan maganganun? Wannan ya ce ya kamata in bar wa matasa. Wannan ya ce ba zan shiga zaɓen fidda gwani da kuɗi ba. To wa ya gaya masa ma da kuɗi ake yi? Kai yanzu Kabiru, idan babu rami me ya kawo huce ba rami? To kun ji mabiya. Wallahi ku dawo APC a yi da ku bikin arziki, kar ku sake a yi babu ku. Yanzu duk ladan nan da ake samu a APC, wallahi tallahi wanda bai dangwala mata ba yayi asara.
Alhaji Garba, wai bai rawo kusa ba gammo.
Kabiru, ita kusan nan in ba ita ma ai ba muhalli, ka daina ɓata lokacin ka da Allah. Ai kusa tana da ranar ta, ita kusa ma ita ta kanta bayan ta aka yi ba da ranar ta, ai tana zaune tana matsayin ƙarfe aka mai da ita tsini dan a more ta.
Ai an ce an buga ta a kwanan ɗaki ba yoyo.
Kaga ba yi kusa don ta huda kowa ba, an yi ta ne don ta huda kwano, ta huda katako. Wannan abin da yake faruwa, 'yan Najeriya kuna jin mu. Wallahi waccan saƙar ta ƙarya, wancan shirin na gizo da ƙoƙi, tun yanzu ba a je ko ina ba, wannan ina zare jikinsa, wannan yana nokewa. To ma ka zo aure, ai ta auren Ladi da Jummai kaji.
Ya auren Ladi da Jummai yake?
Yawwa, Ladi kawai Jummai ita ba zaurinta dan ana gamuwa da ita yace to gaya min abin da kike buƙata, ta lissafa, yace to gobe za a kawo, aka kawo.
To fa.
Ita kuma Allah yana gani, Jummai kullum a zo a ce za a kawo, kullum a zo a ce za a kawo, har aka ɗaura auren Ladi, kana ji?
To fa.
Sai ta ce to Jummai ta ce da Ladi ne miki munna. Allah ya baki miji na gari, Allah ya bani shashashen saurayi.
A'a.
To idan Allah ya jarabe ka da mayaudaran shugabanni, wannan Allah ya taimake shi da masu faɗan gaskiya a shugabanni. Idan su waɗannan suna kallo, wallahi auren Ladi da Jummai za a yi, suna kallo za a yi auren APC, a yi bikin APC, APC ta tare a ci gaba da buɗa. Su kuwa wallahi kullum za a dinga sa ranar kawo kaya. To ma ka zo aure, me na cewa baka da kuɗi? Ka zo aure, ai duk mutum da take hankali aka zo za a aure ta, ta ana ba ni da ko sisi, sai dai ki haƙuri, komai ma ya a hankali. To ya ta kiyaye wannan mijin bai zo aure ba. To waye tambaye ka ma magana kuɗi? Kai da ka zo baka hirya ba ka zo, waye ce ka zo? Ita ake yi a ADC, ga ta nan za a yi musu auren Ladi da Jummai, wallahi tana kallo za a yi bikin Ladi, Jummai tana kallo. Mu abin da muke kallo, Kabiru.
Na'am.
Muna bai mutane shawara ne su daina ɗaukar jam'iyyar ƙarya. Tun da aka kashe PDP na ce to waɗannan mutanen sun kama kafa wala. Ke ce ta PDP. Wai bari
To na baba, da me za a rufe saboda lokaci?
Muna godiya ta musamman ga manyan tsaro, musamman ga sojojinmu na ƙasa, dakaranmu na sojojin sama ƙarƙashin Abubakar, musamman kuma su shugabannin sojojinmu na ƙasa Christopher Musa da mai girma Malam Nuru Bada da ministocinmu. Kajewa ai sun yi aron gama ko a wannan arewan tamu.
Na ga a jihar Kwara sun kashe wannan ƙasar kuma ɗan ta'addan mai suna Mai Dawa.
Eh, sunansa kawai aka faɗa, amma da shi da yaransa sun bakunci gari. A kallon su muna tausaya musu.
Ana sa aikin gaskiya ne ba a jarida a takarda ba.
Eh, ga zance buru-buru manya, sannan ku.